Daga sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Sakamakon nuna ƙwarewa wajen iya tafiyar da sha'anin shugabanci na Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya sanya hatta 'yan uwansa gwamnoni sun shaida hakan. Gwamna Atiku Bagudu, ya labarin Badaru ne?
Ƙwazo wanda Allah ya shaida wannan bawan Allah dan uwana ke yi yana ƙara bayyana. Kuma ƙwazon nan banda nan jihar Jigawa, Allah ya sa duniya ta shaidi abin da yake yi. Yau ko banda aikin da yake yi nan jihar Jigawa, shine shugaba da aka ɗora ma nauyin tunani da shugabancin wai yaya Najeriya za mu yi in ba mu da kuɗin mai da ke shigowa.
Gwamna Badaru ya yi shura wajen ƙarasa ayyukan da ya gada har ma da yin nasa sabbi kamar hanyoyin mota. A bisa haka ga abin da Alhaji Isa Gerawa ke cewa.
To babu abin da za mu ce da mai girma gwamna, musamman mu 'yan jihar Jigawa, sai godiya, saboda yawancin wato gurare da yawa inda aka kirkiro irin wannan hanya wadda babu ita kuma da yawan an yi an ƙare. Bayan haka da mu godiya ta musamman a madadin mu 'yan jihar Jigawa da kuma 'yan kwangilar jihar Jigawa, kuma muna roƙo ga sauran gononi da su koyi da mai girma gwamnan jihar Jigawa wajen tallafawa 'yan kwangila jiha da kuma 'yan kwangila na cikin gida.
Idan muka koma ɓangaren yabo kuwa, Muhammad Nasir Kadrida ne ya shigo cikin wannan shirin namu da cewa.
Yanzu mu a nan karamar hukumar Dutse an buɗe mana wannan kamfanin nan na Jigawa Sunrise wanda da ya durƙushe, amma yanzu mai girma gwamna ya kawo shi domin ya san cewa hanya ce ta shigar kuɗi. Saboda haka muke sa zuciya zai daɗa buɗe gidajensa ya karɓi shawarar da muke bashi a matsayin mu na mabiyansa, wanda waɗansu daga ciki suke nuna masa cewa mu maƙiyansa ne.
Sai ku kasance da mu don jin cikakken shirin. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Zalkifil Abdallah da guke muku barka da wannan lokaci ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku shi domin fayyace muku manufofi, shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gwamnatin ta Badaru.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Ga Saifuddin Lawan ya shigo domin kawo mana labaran jiha.
Adadin mutanen da suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a jihar Jigawa ya karu sanadiyar ambaliyar ruwa da aka yi a wasu sassan jihar nan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma raba wasu da muhallansu a faɗin jihar nan. Shugaban ƙungiyar wayar da kan jama'a kan yaƙi da zazzaɓin cizon sauro na jihar nan, Baba Ali, shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai a Dutse. Alwanda ɗaya ne daga cikin mutanen da ambaliyar ruwa ta shafi ƙaramar hukumarsa, ya bayyana cewa ambaliyar ta haddasa cikowar mutane a asibitoci. A nasa ɓangaren, daraktan hukumar wayar da kan jama'a kan zazzaɓin cizon sauro, Awal Ibrahim, ya buƙaci al'umma su kasance masu kare kansu daga kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Ƙungiyar mata 'yan jaridu reshen jihar Jigawa ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su haɗa kai da kuma bayar da goyon baya ga shirin yaƙi da cin zarafin mata da kuma ƙananan yara. A wata sanarwa da sakatariyar ƙungiyar Zainab Baba Santali ta fitar, ta ce akwai buƙatar ɗaukan matakan gaggawa kan yawaitar cin zarafin mata da ƙananan yara daga hukumomin da abin ya shafa.
A wani shiri da aka gudanar domin bikin ranar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a bana, ƙungiyar ta ba da tabbacin yin amfani da ƙwarewarta wajen wayar da kan al'umma illolin cin zarafin mata da ƙananan yara. Ta kuma nuna buƙatar da ke akwai na ganin 'yan ƙungiyar sun gudanar da bincike kan hanyoyi da kuma matakan hana cin zarafin mata da ƙananan yara a faɗin jihar nan. Sama da kashi 40 ne cikin 100 na mata masu juna biyu a nan jihar Jigawa na fama da matsalar rashin isasshen jini wanda ke buƙatar ɗaukin gaggawa a faɗin jihar nan. Wannan alƙalma sun fito ne bayan wani taron kwana ɗaya na wayar da kan jama'a da shugabannin ƙananan hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da manyan makarraban gwamnati suka gudanar a nan jihar Jigawa. Taron wanda aka gudanar a Dutse, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bibiyi rahoton, ta bayyana cewa kashi 42 cikin 100 na ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da kuma kashi 40 cikin 100 na mata masu juna biyu na fama da matsalar rashin isasshen jini a nan jihar Jigawa, wanda hukumar ta kwatanta shi a matsayin babbar matsalar rashin lafiya da ke buƙatar sa hannun duniya. A nasa ɓangaren, sakataren ma'aikatar lafiya matakin farko, Darakta Kabiru Ibrahim, ya bayyana cewa rashin abinci mai gina jiki ne dalilin faruwar wannan matsalar rashin isasshen jini ga mata masu juna biyu. Sannan ya ƙara da cewa iyaye mata a jihar nan suna fuskantar matsaloli daban-daban. Kazalika ya ƙara da cewa matsala ce ta kowa da kowa, ya kamata a sanya hannu domin kawo ta a faɗin jihar nan.
To an gaida Saifuddin, bari mu ɗauko shirin namu da taɗin ƙaddamar da sabuwar hanyar da ta taso daga garin Balago zuwa Auno, wadda aka yi bikin buɗe ta a yammacin ranar Juma'an nan da ta gabata. Bikin ya sami halartar manyan baƙi da ɗumbin jama'a. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, shine babban bako da ya ƙaddamar da buɗe hanyar. Cikin jawabinsa ya yaba wa gwamna Badaru tare da jaddada ƙwarewarsa wajen iya tafiyar da lamuran shugabanci. Ga jawabin na Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa kuma Husaini na Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, mai girma mataimakin gwamna, mai girma Right Honorable Speaker da 'yan majalisa, sakataren gwamnati, head of service, kwamishinoni da babanmu sarkin Dutse da sauran uwayen ƙasa da suke nan, shugabannin siyasa, shamomi na local government, Alhaji Isa Gerawa wanda yake shugaban kamfanin da ya gina wannan hanya, da duk sauran lahirin jama'a jihar Jigawa da kewaye da suka taru nan, salamu alaikum. Yau ina cike da farin ciki da Allah ya sa aka gayyace ni ko kuma na zo gida, don ba ma gayyata ba, sai an gayyace ni ba. Saboda kwanan baya gwamnan jihar Jigawa ya mun bayanin cewa akwai hanyoyi da yawa da aka ƙare, waɗanne gwamnoni ya kamata su zo buɗe waɗannan hanyoyi. Muka yi shawara kuma har shugaban gwamnoni na Najeriya John Kayode Fayemi ya zo ya zagaya, ya yaba, ya buɗe hanyoyi. Gwamnan jihar Ebonyi, Injiniya Dave Umahi, shi ma yana nan zuwa, akwai wanda aka aje mishi domin ya zo ya buɗa. Shugaban jam'iyya Mai Mala Buni shi ma da tashi. Sai gwamnan jihar Plateau, shugaban gwamnonin Arewa, shi ma ya zo. Ni lokacin da aka ce to ni fa, na ce duk da babu mai zuwa, ɗan gida zai zo ya yi. Don haka yau ina cike da farin ciki cewa ƙwazo wanda Allah ya shaida wannan bawan Allah ɗan uwana ke yi yana ƙara bayyana. Kuma ƙwazon nan banda nan jihar Jigawa, Allah ya sa duniya ta shaidi abin da yake yi. Yau ko banda aikin da yake yi nan jihar Jigawa, shine shugaba da aka ɗora ma nauyin tunani da shugabancin wai yaya Najeriya za mu yi in ba mu da kuɗin mai da ke shigowa. Zero oil plan. Kuma ana na ana samun nasara, ana ƙara bunƙasa abubuwan da ake fitarwa da su Najeriya wanda ba na mai ba. Hawa yau, aminci da nauyin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗora mai, shi ya taimaka aka samu shekara 4 cun jere da juna aka samu wadatuwar taki ƙasar nan wanda ba a taɓa gani ba. Ƙazanta da badakalar da ake aka kau da ita, taki mai kyau ya shiga hannun talakawa sakamakon zaman shi na chairman na Federal Fertilizer Initiative. Don haka wannan abin kamar yadda ya ƙare da addu'a, abin da yake gabanmu.
Ƙarawa Allah godiya. Tsarurruka da aka buɗa da basirarsa da hikimarsa ta kasuwanci da tauye zuciyar shi ga rasa hana mu kai ne jin daɗi domin ci gaban mutanen jihar Jigawa ya bayyana. Yau na san hanyar da ake bi Jigawa, kusan duk masu aikin riɗi na nan sai murna ake. Yau akwai inda masu aikin rake sai murna ake. Akwai masu aikin shinkafa, akwai mata da ke aiki da aka ba akuyoyi waɗanda ko wata rana da muka zo biki sun nuna murnarsu. Don haka Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma na ji daɗin jawabin da ya yi na addu'a da riƙo na ƙwarai da sarakuna da malamai da jama'a Jigawa ga baki ɗaya suka yi. Duk ƙwazon mutum akwai abin da ba zai iya ba. Duk ƙwazon mutum akwai abin da ba zai gama ba. Amma in aka yabe shi kuma aka yi mai addu'a ga abin da yake yi, sai walwala cikin al'umma ta ƙaru. Don haka kamar wanda ya ce Allah ya riƙa hannun shi, Allah ya riƙa hannun Baba Buhari domin ci gaba da abin da zai jawo ci gaba a Najeriya da Jigawa da sauran wurare, babbar addu'a ce wadda ya kamata duk 'yan Jigawa su kama. Za a ci gaba da samun haske. Najeriya ta shiga mawuyacin hali da ba taɓa gani ba, kuma ba wai Najeriya kaɗai ba, ƙasashen duniya duk haka suka shiga mawuyacin halin nan. Ƙasar Ingila ta yi bayani cewa lalura da ta shige ta wannan shekara, cikin tarihinta na shekara 300 ba a taɓa samun wannan irin lalura ba. Amma duk da haka, cikin baiwa da hikima da yardar Ubangiji da kyautar Ubangiji da gatan Ubangiji, dubin niyya ta Baba Buhari da Gwamna Badaru yasa abin nan da ake samowa ɗan kaɗan yake albarka har ake hanya irin wannan. Hanya kilomita 42 da rabi ga gwamna a jihar Arewa abu ne mai wahala. Saboda kamar yadda ya ce, kuɗin nan ko ana taimakawa bukatun na da yawa. Akwai makarantun ne, akwai asibitoci, akwai kasuwoyi, akwai ƙananan hanyoyi, akwai ruwan sha, akwai tsaro, wanda ba shi ke sa hannu ba. Shi yasa ko mutum na buga kalkuleta wani lokaci sai ya dalla, ya dalla, ya dalla, sai ya ga yaya lissahi. To amma Allah yana albarka, yana nuna albarkar ga kalkuleta, kuma Allah ya ƙara nuna albarka. Alhaji Isa Gerawa, na yi murna da wannan aiki da kai, kuma haka ake so mutum ya nuna ɗan halak ne, shi ma dama yake nema. Wata rana burin mu ka gayyace mu Dubai an baka aikin hanya, don kai ma ka bar wa masu ƙananan ƙarfi na a basu na jiha da na local government. Shine don in aka tallafa ma kamfani, kamata ya shi kuma ya yi ƙoƙari cikin lokacin tallafa wannan ya ƙara ƙarfi domin ya kasance suna goguwa da kamfanoni na waje a kasuwoyi na duniya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara hazaƙa. Ba zan iya ƙarewa ba in aka bani na, kamar yadda ya ce ba zai gama ba in yana magana Baba Buhari, ni ma in ya bani ba zan gama faɗa ba. Illa dai in ƙara nuna murna ta, in ƙara godiya ga mutanen Jigawa. Kuma mutanen Jigawa, ku sani ƙaunar da kuke nuna ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, biyayya da kuke wa sarakuna, Allah yana ƙara albarkata. Don haka a ƙara kiyayewa, Allah ya ba da shugaba adili, mai ladabi, mai tarbiyya, irin wadda muke so, irin wadda muke so ɗan uwanmu, jininmu a gan shi duniya a ce wannan ɗan uwanmu ne, wannan shugabanmu ne, wannan namu ne. To Badaru ɗan halak ne wanda ya wakilci Jigawa ko ina, ya je da tarbiyyar da ake so aka tayar da shi, aka tayar da mu da ita a Jigawa ko ina, da shi da mukarrabansa. Duk ƙwazon nan ba zai iya yi ba in bai da makama. Mataimakin gwamna da chief of staff da sakataren gwamnati da kwamishinoni, musamman da 'yan majalisar jiha waɗanda suna bayan shi suna goya mai, da jama'ar jihar Jigawa, Allah ya saka da alheri. Da wannan jawabi nake farin cikin tsayawa nan yau domin ƙaddamar da wannan hanya wadda za ta sadar da suhuri a ƙananan hukumomi guda uku. Kuma ba haka nan ba kawai, za ta ƙara taimakawa wajen bunƙasa arziki na Najeriya da waɗannan al'ummomin da suke nan. Don haka Allah ya samu ci moriyarta, Allah ya nuna mana ayin wasu aru-aru irin su.
Gwamna Abubakar Atiku Bagudu.
Gwamna Badaru yayi aiki a birni da ƙauye domin ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Baba ya mana aikin titina ta mun karsa a yau ban gan shi ba.
Ka gwamna a jarumi, mutum mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Duba asibitoci ya gina mana, Badar gwamnan ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Gwamna ya kawo mana magani a zuba mana ba dan kansa ba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Haihuwa kyauta a jihar Jigawa, Badar ba zan bar ka ba.
Jigawa buri ya cika.
Kaga yanzu a dole mu dinga murna, Jigawa muna sai adali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Bangaren noma ya ba mu taki har da iri ɗan arziki.
Jigawa buri ya cika.
Maganin feshi ya ba mu gwamna, noma tushen arziki.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Gwamna Badar mushi za mu yi, kai kwa kau da idan ka munafiki.
Jigawa buri ya cika.
Mata da maza duka mun aminta, sai gwamna mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Tallafi ga matasa ya raba mana, Badar banga kamar sa ba.
Jigawa buri ya cika.
Mata da matasa ya raba mana domin samun ci gaba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Har ma magidanta na sani kuma Badaru bai bar ku ba.
Jigawa buri ya cika.
Tallafi na tsaya daga farka gwamna ya bayar mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali. Badar gwamna mutum mai hankali.
Gwamna adali.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Mutum mai hankali.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiran gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Barkamu da dawowa. To wannan hanya da muke taɗin ta dai, Alhaji Isa Gerawa ne ya gabatar da aikin, kuma shi ma a yayin nasa jawabin a wannan biki ya samu ta cewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, mai girma babban bako gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu, mai martaba Sarkin Dutse, mai girma mataimakin gwamna, sifika, 'yan majalisa, kwamishinoni, 'yan siyasa, 'yan jarida, 'yan sanda, assalamu alaikum. Ba komai zan iya faɗa ba illa ne wa Allah godiya kuma ne wa mai girma gwamna godiya a sanadin yadda aka kirkiro wannan hanya. Babu ita a wannan guri, babu ita. Aka kirkiro ta, mai girma gwamna ya ce mu zo mu aiwatar da ita. Muka zo nan, yadda muka zo nan buɗe ta, haka muka zo lokacin da ya zo ya aza harsashin gina ta, kuma cikin ikon Allah gashi an kare ta, jama'a da dama suna amfana. To babu abin da za mu ce da mai girma gwamna, musamman mu 'yan jihar Jigawa, sai godiya, saboda yawancin wato gurare da yawa inda aka kirkiro irin wannan hanya wadda babu ita kuma da yawan an yi an ƙare. Bayan haka da mu godiya ta musamman a madadin mu 'yan jihar Jigawa da kuma 'yan kwangilar jihar Jigawa, kuma muna roƙo ga sauran gononi da su koyi da mai girma gwamnan jihar Jigawa wajen tallafawa 'yan kwangilar jiha da kuma 'yan kwangila na cikin gida. Wadda wannan kusan zan iya cewa ita ce matsalar da take faruwa ko kuma take cutar da ita kanta ƙasar ma. Da Allah ya sa kowa yana koyi da mai girma gwamna, yana ba wa mutanensa aiki, da yawancin talaucin da muke ciki da ba mu same shi ba, domin kuɗi ya fito daga cikin gida ya koma cikin gida, maimakon ya fito daga cikin gida ya tafi waje. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun san ka, mun san yadda kake a Najeriya. To muna miƙa ƙoƙon bara ga 'yan kwangilar jihar Kebbi da tallafa masu kamar yadda mai girma gwamna ya tallafa mana mu 'yan kwangilar jihar Jigawa. Bayan haka muna ƙara miƙa ƙoƙon bara ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ku ƙara Isar da kokon baranmu ga sauran gwamnoni na jihohin Najeriya baki ɗaya da su ɗauki irin wannan halin na taimakawa 'yan kwangila 'yan ƙasa, wadda babu abin da za a yi a taimakawa ƙasar da ya wuce haka. Saboda shi kuɗin gwamnati dama na gwamnatin Najeriya hannu biyu yake shiga, ya fito daga hannun gwamnati ya shiga hannun 'yan ma'aikata waɗanda suke aikin gwamnati ake biyan su albashi. Sauran da ya rage ya shiga hannun 'yan kwangila. To muna addu'a, muna kuma roƙo da a ci gaba da yadda mai girma gwamna yake yi a ƙasar nan don mu samu sauƙi na irin matsalolin da muke ciki. Domin idan ka duba za ka ga yawanci 'yan kwangilar da suke kwangila a Najeriya ba 'yan ƙasa ba ne, kuma 'yan ƙasar ma za su iya in aka ba su. Kuma naka shine naka, saboda haka in ka taimakawa naka, kanka ka taimakawa, kuma za a samu sauƙi mai yawa mara adadi. So wannan a taƙaice nake godiya ga mai girma gwamna da ya gayyato mai girma gwamna na jihar Kebbi wajen buɗe wannan babbar hanya wadda muka yi ta mai nisan kilomita 42 da wani abu. Nake godiya da sauran jama'a da Allah ya kawo su wannan guri wajen buɗe wannan hanya. Ubangiji Allah mai da mai girma gwamnan jihar Kebbi gidansa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya yarda da wannan kokon bara tamu da muka meƙawa 'yan kwangilarmu na jihar Kebbi a wajen shi kansa mai girma gwamna. Muna godiya, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa ku gama lafiya. Wassalamu alaikum.
A gaida Alhaji Isa Gerawa, shugaban kamfanin gine-gine na Gerawa Construction Nigeria Limited, wadda da shi ne za mu sako muku kalaman Muhammad Nasir Kadrita daga Dutse, wadda ya shigo cikin wannan shiri namu da ya bawa mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar da sarakuna iyayen ƙasa bisa ƙoƙarin da suke yi wajen tabbatar da tsaro a wannan jiha tamu. To shin mai girma gwamna ya yi ƙoƙari a wannan ɓangare kuwa?
Eh, alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari. Iyayenmu sarakuna sun yi ƙoƙari, domin dalili kuwa ana yawanta taro don faɗakar da al'umma abin da yake faruwa game da security. Kuma mai girma gwamna yana ƙoƙarinsa. Sannan kuma muna so mai jan hankali da ciyamomi na ƙananan hukumomi da su ƙara effort akan abin da suke game da security. Sannan muna kira da community association da su ƙara effort akan abin da suke game da harkar security. Shi zaman lafiya shine ci gaban al'umma, shine ci gaban duka duniya. Saboda haka mai girma gwamna muna sauraron sa, kuma muna bibiyar abubuwan da yake yi game da tattaunawa da jami'an tsaro da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar security. Kuma alhamdulillahi har yanzu muna ganin improvement, domin me abubuwan ana yi, jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su wajen daƙile irin waɗannan abubuwan da suke shiga Jigawa. To amma duk da haka muna kira a gare su cewa su ma su ƙara effort kan cewa ƙasar su ce, al'umma su ce, su tsaya su aiki. Babban abin da yake faruwa ma, muna so a empowering na security da motoci. Mai girma gwamna, idan da hali a taimakawa security da sababbin motoci a local government ɗinsu, ko da loan ne za a ɗauka a kuɗin local government a saya wannan, a ƙara ma security input domin su samu ƙarfin zagayawa kowane lokaci su yi aikin da ya kamata su yi. Kuma idan akwai wani incentives da ake yi na allowances, don Allah don Annabi muna so da jami'an da duk abin da yake hannunsu a kai a taimaka a dinga kyautata musu, domin shi zai ƙara motivation ɗinsu su ƙara ƙwari akan abin da suke. Kuma inda hali ma muna so mu kira ga shi shugaban ƙasa. A magana da ake yi da mun san cewa police suna da locus da ake yi, police locus, quarters quarters da ake yi. Zai ka shigo cikin gari ma baka ga ɗan sanda ba yana quarters ɗinsa, domin akwai makaranta, akwai asibiti, akwai abin da ya kamata domin inganta lafiyarsa. Amma yanzu idan ka duba za ka ga cewa dukkansu sun watsu cikin community, su ma suna cikin tunani da rayuwarsu wanda 'ya'yansu in sun tafi sun basa inda suke ba sun inda suke ba. Saboda haka suna da wannan tunani kan cewa ya kamata su ma a sama musu motivation na abin da ya kamata don su inganta ayyukansu, domin ƙasarmu ta samu nutsuwa, kuma Allah ya amshi kokenmu mu samu zaman lafiya a ƙasar mu.
Kwanakin baya gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya gabatar da kasafin kuɗi na wannan jiha na shekara ta 2020, wadda ya ƙunshi gudanar da wasu ayyuka na raya ƙasa a wannan jiha tamu. Ya wannan kasafin?
Gaskiya ne. Eh, alhamdulillah, kasafin kuɗi mai girma gwamna ya yi ƙoƙarinsa, duk da cewa mun san yanayin shigowar kuɗi a jihar Jigawa a wasu wurare muka yi mamaki.
Yadda kuɗin ya tafi da yawa. To amma saboda mun san cewa mutum ne mai lissafi, mutum ne mai tunani da hangen nesa, domin da a cikin hangensa ma yanzu mu a nan karamar hukumar Dutse an buɗe mana wannan kamfanin nan na Jigawa Sunrise, a wanda da ya durƙushe, amma yanzu mai girma gwamna ya kawo shi domin ya san cewa hanya ce ta shigar kuɗi. Saboda haka muke sa zuciya zai daɗa buɗa ƙirajensa ya karɓi shawarar da muke bashi a matsayinmu na mabiyansa, wanda waɗansu daga ciki suke nuna masa cewa mu maƙiyansa ne. To mu ne masoyansa domin mun san abin da yake na alkhairi, kuma in an yi alkhairin muna ganin cewa yana shafar al'umma, kuma muna jin daɗin haka. Saboda haka ba za mu gajiya da baka shawara ba. Wannan Jigawa Sunrise da aka buɗe ta, muna kira da mai girma gwamna, idan da hali a 'yan kasuwa ƙanana da suke cikin gari, wasu a nemi wasu daga ciki wadda za a tafawa a buɗe 'yan shaguna ƙanana a gurin domin a zauna don a raya gurin ya ci gaba, domin zai haɓaka garin kuma zai haɓaka tattalin arzikin jihar Jigawa. Sannan kuma muna kira ga shi kansa mai girma gwamna a budget ɗin da yi a kaga ya ba wa ilimi priority, ya ba wa lafiya priority, kuma dama su ne abubuwan da muke sa zuciya su zama daga top. To muna so security, idan akwai wuraren da za a ƙara shi ma a ƙara masa, domin dalili kuwa yin wannan shine zai tare waɗannan abubuwan da ake na samun nasarorin da administration aka samu a cikin wani administration ɗin da yanzu.
Gwamna baya zaune ya yi can ya yi can a ƙasashe, domin shi updates ne, ƙwararre ne a hasashe. Ko turawan yamma sun ba shi award ko yaushe. Inganta Jigawa yake so domin da ta zama ƙarshe. Yan Jigawa mu ƙara tunani, gwamnan mu abun koyi ne.
Gyara zama min yarda mun gamsu salon mulkin ka. Badar alkhairi ne, yan Jigawa muna gode.
Mun samu fasihin gwamna mai tala su ja muka kai mu. Hanyar ka akwai alkhairi, mun gane kuma ta fita mu. Ku duba yanzu jihar nan ci gaba ya iske mu. Kamfanoni ya inganta wasu sababbi a jihar mu. Yan adawa ma sun gane gwamna ne ke mu.
Gyara zama min yarda mun gamsu salon mulkin ka. Badar alkhairi ne, yan Jigawa muna gode.
To masu sauraro, a nan kuma muka zo ƙarshen shirin namu na yau, a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokan aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan, sai mai kula da shirin Kabiru Zubair Birnin Kudu, Zalkifl Abdallah da Guda na shirya na kuma gabatar ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.